Falahu mithlu ajrihi, ma'ana yana da kwatankwacin ladarsa idan mutum ya ciyar da wani a cikin Ramadan, to yana da kwatankwacin ladar wanda ya ciyar da shi. Man fattara sa'iman kana lahu mithla ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'an. Duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da kwatankwacin ladarsa, sai dai haka din ba zai tauye wani abu daga cikin ladar azuminsa ba. Wannan ba zai tauye wani abu daga cikin ladar azuminsa ba, mana shi mai azumin ba za a tauye wani abu daga cikin ladarsa ba. A cewa za a baiwa wanda ya ciyar da shi kwatankwacin ladarsa, to wannan ba zai tauye wani abu daga cikin ladar mai azumin ba. ظاهر الحديث أنه إذا فطر صائما, ظاهر الحديث shine idan ya ciyar da mai azumi, walau bi tamratin wahidatin, ko da da ƙwayar dabino guda ɗaya ne, fa inna lahu mithla ajrihi, fa inna lahu mithla ajrihi, to yana da kwatankwacin ladarsa. Wala yushtaratu ishba'uhu, ba shar'anta sai ya kosar da shi ba, ba sai ya bashi abincin da wato wanda zai kosar da shi ba. A'a, ko da da kwayan dabino ɗaya ya bashi, ya yi buɗe baki da shi, ko kuwa ya yi abin nan da shi, na'am, ya yi buɗe baki da shi, to yana da kwatankwacin ladarsa. Wakila, wasu malamai sun ce almuradu bi taftir an yushbi'ahu, abin da ake nufi da wato ciyar da shi, ma'ana ya kosar da shi. Fa in lam yatayassar illa tamratun aw shurbatu labanin aw ma'in falahu ajruhu ala hasbi al-badli wal ikhlas. Amma idan abun bai zo masa da sauƙi ba, ma'ana bai samu damar ciyar da mai azumin ba, sai dai ƙwayar dabino guda ɗaya ko wato kurbi ɗaya na nono ko ruwa. Kamar misala ya ce a ce kamar ya bashi wata guda ɗaya ko bottle water guda ɗaya, to falahu ajruhu ala hasbil badli wal ikhlas, to yana da ladansa gwargwadon abin da ya bayar da gwargwadon abin da ya don Allah. Wasu malamai suka ce man fattara sa'iman ana nufin cewa ya bashi abin da zai kotsar da shi. Idan kuma mutum bai sami ikon da zai iya baiwa abin da mai azumi zai ci ya koshi ba, sai dai ƙwaya dabino da ya samu, ko kuwa kofi ɗaya na ruwa ya samu, ko na nono misali, sai ya bashi, to zai samu ladan gwargwadon abin da ya bayar da gwargwadon abin da ya yi saboda Allah. Amma man fattara sa'iman sun fasarta shi da cewa shine ya bashi abin da zai kotsar da shi. Wal hadithu ya ummu as-sa'im al-ghani wal faqir, wato hadithi ya wato ma'anarsa ya gama mai azumi, mawadaci ne ko talaka. Cewa kace wanda ya ce da mai azumi, sawa wanda ya kace da shi ba dole sai ya zama talaka ba, ko da mai mawadaci ne ka bashi abinci ya ci, ya yi buɗe baki da shi, to kana da kwatankwacin ladar azuminsa. Haka kuma fakir, wanda ya ce talaka. Wasiyamul fardu wan nafil, kuma ya game azumin farilla da azumin nafila. Sawa'an mai wannan mai azumin nan da ka ciyar da shi, sawa'an azumin farilla yayi ko azumin nafila. Idza fattara man alaihi kafaratu yamin ashrata fuqara bi ta'ami asha'in ajza'ahu. Da wanda akwai azumin kafara na rantsuwa a kansa, sai ya ciyar da, ya bayar da abincin buɗe baki ga talakawa guda 10, bi ta'amin asha, wato abinci na yamma, abinci na dare, wanda mutum 10 ya ba su ka koshi, ajza'ahu, haka ya wadatar masa, innawa bi dhalikal kaffara, idan yayi niyyar kafara. Wanda akwai azumin kafara misali na rantsuwa kan shi, wanda ake buƙatar ya ciyar da mutum 10, sai daidai lokacin buɗe baki ya samu masu azumi mutum 10 ya ba su abincin da suka ci suka koshi, Shi ya wadatar masa daga wannan kafara ta mutum 10 da ya kamata ya ciyar. Fa it'amu ashrata masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhun. To saboda haka mutum 10 ɗin nan da suka ci suka koshi, ya wannan ya wadatar masa daga kafara ta rantsuwan da ya kamata ya yi, amma da sharadi in nawa dhalik, in yayi niyyar haka. Innamal a'malu binniyya. To kaga ashe ce nan wanda azumin wato kafara ta ciyarwa ce a kansa zai iya jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya. An gane? Kaga idan cikin Ramadana ne ko wani lokaci ne ya san wasu masu yin azumi, kaga sai ya kirda don daidai lokacin sai ya samu mutum 10 ya ba su abinci na dare, ma'ana na yamma lokacin buɗe baki, wanda za su ci su koshi. To wannan in yayi da niyyar kafara, to wannan martaba ta ladan da zai samu saboda dangane da wanda ya ciyar, an fahimci ma'anar ladar zai zamo ya dara an ba wannan lokacin ba. Mala ya ce mawa'idul iftar. Idan ce mawa'id jamu ne na ma'ida. Idan aka ce ma'ida shine dining, ma'ana teburin abinci. Ana nufin cewa abubuwan da masu azumi suke buɗe baki da shi. Ana nufin yadda ya kamata buɗe baki ya zamo, yadda masu azumi abincin da za su yi tanadi don su ci, ko kuwa wani mutum ya ɗau nauyin tanada wannan abincin da mai masu azumin za su ci, ko kuwa a abincin da aka yi maka ka gayyaci mutum ɗaya, mutum biyu, ko abin da ya kama da haka ku ci tare. Mawa'id taftir sa'imin amalun azim, wato shirya abinci na wato ciyar da masu azumi, na baiwa masu azumi su yi buɗe baki, aiki ne mai girman gaske. Wa mazharun litakaful wa da'awa, kuma alama ce ta taimakekeniya, kuma hanya ce ta da'awa, hanya ce ta da'awa. Shirya abinci ko mutum ɗaya ko wasu mutane ko a masallaci ko wata ƙungiya ko wasu group su shirya abinci da za su ringa baiwa masu azumi suna yin buɗe baki da shi, aiki ne mai girman gaske, kuma alama ce ta taimakekeniya, sannan kuma hanya ce ta da'awa. Wa yura'a fihi ma yali, dole ne a lura da abubuwan da za su biyo baya. Waɗanda za su tsayi da irin waɗannan ayyuka dole ne su lura da abubuwan da za su biyo baya. Na farko, talabu du'ati wa tajhizul makan bi ashritatin wa kutayyibat bi lughatil mukhtalifa. Na farko, a nemi masu da'awa, masu wa'azin, a yi amfani da wannan lokacin a yi wa'azin. Ta wace hanya za a yi wa'azin? Wa tajhizul makan, da kuma a tanada wuri. Na farko, a nemi masu da'awa kuma a tanadi wuri, bi ashritatin, da kasa-kasai. Kamar musamman wancan lokacin da akwai kaset na zare, sai zama kasa-kasai na wa'azuzzuka, wanda suka zo karɓa wannan musu a dinga raba musu. Kaga waɗanda akwai koyarwa a ciki, ko akwai koyarwa na tauhidi, ko wasu hukunce-hukunce na azumi, ko hukunce-hukunce na zamantakewa, ko abin da ya kama da haka. Wa kutayyibat, da ƙananan littattafai, bi lughatil mukhtalifa, da yarurruka daban-daban. Ba misala ce a nan masallacin aka shirya irin wannan ciyar da masu azumin, to sai a shigar da masu da'awa a ciki, sai a tanadi kasa-kasai wanda suke ɗauke da wa'azuzzuka, a tanadi ƙananan ƙananan littattafai wanda aka fasarta su da yare daban-daban. Akwai na Hausa, akwai na Yarbanci, akwai na Yamuranci, akwai na yarurruka dai abin nan. Kaga da an ga wanda mai jin Turanci ne sai a bashi, mai jin Yarbanci sai a bashi, mai jin Yamuranci sai a bashi, mai jin yarika sai a bashi. Kaga wannan wata hanya ce ta me? Ta da'awa. Wata hanya ce ta da'awa. La'alla ta wannan hanya wani yana karantawa sai ya zamo ya fahimci abubuwan da da can bai sani ba. Wani kuma a haka da zai sa kuma ya kara yin riko da addini fiye da yadda ake tsammani. To hanya ce ta da'awa. Kaga dole a lura da wannan. Kaga su musulmai ko kowane yanayi suka samu suna ribatar wannan yanayi ne na yin da'awa. Eh, ba wai yanzu an ce an shirya abinci sai ce ai namu ne.
Duk wanda ba namu ba ne ba zai zo ya ci ba. Wannan rashin sanin da ya kamata ne. Ko arne ne ya zo a bashi, ko arne ne ya zo a bashi. Ba ma ganin ire-ire waɗannan abubuwa, arna idan suka yi tanadin su, kowa ya zo bashi suke yi ba. Wannan raba abinci da suka yi a coci, sun fi so ma mata masu hijabi su zo su karɓa, sai su ɗau hoto sai su yada. Gidajen marayu na Kiristoci, in an ga maraya na musulmai, karɓa suke yi, sai su koya mai Kiristanci. Amma mu da ba mu san irin nauyin da Allah ya daura mana ba, ba mu san irin wato amfani da muke da shi a cikin al'umma, sai ce ai namu ne. An gane ko? Ai waɗannan ba namu ba ne, ba sai sun shigo ba. Kai, ko arne ma, ba ma wai wanda kace ganin wai akidanka da shi ba ɗaya ba, a hatta arne ma wanda ya ce Allah uku man ya zo a bashi, don a nuna masa cewa addinin Musulunci addini ne na kowa, addini ne na amfani. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kun kasance al'umma wacce tace mafi alkhairi. Me yasa kuka zama mafi alkhairi? An fitar da ku ne domin ku amfani mutane. Su waye mutane? Duk wani wanda za ce mai mutum. Ina fata fahimta. Mafi yawan mutane wasu da suka musulunta, ba Allah da qala Allah qala Rasul ya musuluntar da su ba, a wata ɗabi'a ta musulmai ita ta sanya su suka musulunta. Saboda haka sai a yi amfani da wannan yanayin na da'awar, a yi amfani da wannan yanayi na da'awa, a yi da'awa, a lura da wannan. Na biyu, adamul israf, kada a yi almubazzaranci. Kada a yi mubazzaranci. Wa tawzi' al-fa'id an-nazif ala buyut al-muhtajin. To a kuma raba al-fa'id, wanda ya saura, an-nazif, wanda yake da sabta, ala buyut al-muhtajin, a gidajen wanda suke mabukata. Idan an zo an yi wannan abincin aka ci ya rage, to wanda ya rage ba lalacewa yayi ba, to a yi maza maza a raba shi ga gidajen waɗanda suke da me, suke da buƙata. Kar a lalata shi, kar a yi mubazzar, kar a abin nan, a zubar da waɗannan abincin, a lalata shi, a yi tabzir dinsa. Kada a yi haka. At-tanzim wa taqdim at-ta'am bi tariqati sihhiyya, ya zama akwai tsari, ya zama akwai tsari da kuma gabatar da abincin ta hanya ta lafiya. Ta hanya ta lafiya, ba wai a yi abinci haka haka kawai, a tsara abu ya tsaru, kuma abincin a yi shi ta hanyar na kiwon lafiya. Mana duk wasu abubuwan da aka san zai cutar da dan adam a kawar da su. An gane? Ba wai abincin tunda za a yi a ba mutane kawai, a in za a siyo, a siyo abinci mai kyau, kada a je a siyo expiring one a zo a ba mutane su ci, suna su ji su ringa zawo. A'a, abinci a tsara shi, tsari na wanda akwai matakai na kiwon lafiya a ciki. Sannan kuma wajen inda mutane za su karɓi abincin ya zama akwai tsari, ba wanda za su yi turereniya, wani ya karya wani, wani ya fada kan wani, a taka wani ya mutu ba. A ba wannan ba, abun a yi shi a tsare. Dole a lura da wannan. Alla takuna sababan li ta'til al-murur wa tadyiq ala al-atina ila al-masjid. Kada ya zamana tsarin raba waɗannan abinci na buɗe baki ya zama sanadiyar wato tare hanya, a hana masu wucewa wucewa. Ita hanya fa ba a tare hanya, ba a tare hanya. Ko sallah kace kai, haramun ne ma yin sallah kan hanya inda zaka tare masu wucewa, haramun ne. Yasa daga cikin wuraren da aka hana, wurare guda bakwai da kada mutum yi sallah, akwai qari'atu tariq, tsakiyar hanya. Shi yasa lalaci ne da rashin sani ya kamata mu je mu tare titi, muna mama kumbu, muna zajin arna, muna zajin addini mu ne ba mu sani ba. Ba a tare hanya. Kai, ana iya kawar da masallaci saboda hanya. Ba mu ci na wannan. Saboda ana iya ɗauko wani mara lafiya ana wuce da shi. Kun tare hanya minti 30 ya mutu, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wai kuna sallah, ai ba wurin ne, ba wurin kai kace sallah, wanda baya sallah kuma fa ya zaka shiga cikin hakinsa? Tunda Allah ya ce lakum dinukum waliya din. Saboda ba a tare hanya, musamman ma irin wannan titi, titi na kasa da kasa, kuma ka zo ka tare. Ai kaga akwai alamu na rashin wayewa a ciki. Akwai alamu na me? Rashin wayewa da rashin sani ya kamata. Ba a tare hanya. A kai sallah, kai kace sallah, ka nemi wani wuri kai sallah, ka shiga masallaci ko ka nemi gefe, amma hanya ba a tare hanya. Haramun ne a tare hanya wai don saboda za a yi sallah.
Ba a tare hanya, haramu ne wannan. Domin aka ɗauko mara lafiya ko wani mabukaci, ka sa shi cikin wani garari ya tagayyara, wallahi sai Allah ya tambaye ka. To saboda haka wannan kenan, kada wannan raba wannan abincin ya zama sanadiyar tare hanya ta da za a hana masu wucewa wucewa. Wa tadyiq ala al-ati al masjid, ya zama kuma ya zama sanadiyar takura ma masu zuwa masallaci. Kada ya zama sanadiyar takura ma masu zuwa masallaci. Allah tudaw fiha zakatun li'anna min rawadiha man laysa bifaqirin. Wajen shirya wannan abincin kada a sa kuɗin zakka a ciki. Ba a tattara zakka da mutane za su ba da, ma'ana zakka na wajibi, ma wanda ya shafi na gonan mutum ne ko wanda ya shafi dukiya na mutum ne, zakka dai wanda ya wajaba akan dukiya wanda za a fitar da shekara da shekara. To ba a saka wannan zakka a cikin wajen shirya abinci na Ramadan ko abin da za a yi buɗe baki na masu Ramadan. A'a, me yasa? Li'anna min ruwadiha man laysa bi faqir. Domin galibi daga cikin masu zuwa su karɓa wannan abincin ko su ci wannan abincin akwai wanda ba talaka ba ne, akwai wanda ba talaka ba ne. Zama wannan abinci ba wai don ana yi, a'a, akan yi wani saboda kafin ya je gida ya je ya ci abinci akwai takura, wani ma watakila yanayin aiki, wani kuma bako ne, wa haka da zai zama sauƙi. Sannan kuma wata hanya ce ta da'awa da kuma nuna soyayya da ƙauna da taimakekeniya tsakanin musulmai. So daga cikin masu zuwa su karɓa wannan abinci akwai wanda ba talaka ba. To kuma zakka kuma innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Saboda haka ba a karɓan zakkan mutane, ko mutum ya fitar da zakka sai ce wai zakka din na zai amfani da shi domin iftar ga masu azumi, a ba za a yi wannan ba. Wa rubama man laysa bi muslimin, ka gani ko? Mai yiwuwa ma wanda zai zo karɓa wannan abincin ba musulmi ba ne. To zakka ba haramu ne a baiwa wanda ba musulmi ba zakka, amma sadaka na nafila za a iya bawa wanda ba musulmi ba. Amma zakka, tunda ita zakka Allah ya riga ya ware waɗanda za a ba. An fahimci manufa? Yawwa, Allah ya riga ya ware waɗanda za a ba. To saboda haka wanda ba musulmi ba za a ba shi zakka ba. Sai yasa ba za a amfani da kuɗin zakka a saka shi cikin abincin da za a yi na ciyar da masu azumi. Mashhadun mu'athir, wato abun gani, wato abin da mutum zai gani wanda ce da mutukar tasiri. Kana Abdullahi Ibn Umar la yuftiru illa ma al masakin. Abdullahi dan Umar ya kasance baya buɗe baki face tare da miskinai. Abdullahi dan Umar, sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya buɗe baki face tare da miskinai. Fa idza mana'u aluhu anhum lam yata'asha tilka layla. Idan iyalansa suka hana shi, duk rana, duk daren da iyalansa suka hana shi yin buɗe baki da talakawa, to a wannan daren ba zai ci abinci ba. Abdullahi bin Umar shi baya yin buɗe baki face da talakawa. Abincin da aka yi masa to tare da talakawa ne. Idan aka yi abincin nan ba a hada shi da talakawa ba, to a wannan daren ba zai ci abinci ba. Na'am. Ba zai ci abinci ba. Wa qad shuhida ahadul athriyai yakhdumu al-ummala wal masakin. Hakika an taba ganin wani daga cikin masu mutukar wadata, ɗaya daga cikin mawadata, a lokacin azumi yana hidimtawa ma'aikata da kuma miskinai. Shi da kansa yake ɗauka abinci yana raba musu. Kaga wannan in abun da in ka gani, ai abun wanda abun sha'awa ko abun mai mutukar tasiri. A ce kai na Alhaji, an yi wa abinci a gidanka, mutane sun taru, kai da kanka kace raba musu. Kaga wannan abu ne wanda yake da mutukar tasiri. Yace wa qad shuhida ahadul athriya'i, bima'ana ahadul agniya, an hakika an ga ɗaya daga cikin mawadata, yakhdumu al-ummala wal masakin, ya nema ma'aikata da miskinai hidima, waqta adhan al-maghrib, lokacin kiran sallar magariba, fi khaymati iftar inda ahad al-masajid, a wani tenti, a wani camp na ciyar da masu azumi a wani masallaci, a ɗaya daga cikin masallatai. Aka gan shi kuma babban mutum yanzu kamar misala ce Dangote, a gan shi da kansa Yana raba abinci, yana ɗauka yana ba talakawa da kanshi. Ai akwai wani nau'i na mutuntawa da ko wani nau'i na me, na tawali'u. Ina fata an fahimta. Inda za a samu kana da iko kai haka, in kana da iko kai haka din, akwai alama na nuna tausayi. Kuma tabbas ba wanda Allah ce tausaya ma cikin bayinsa face wanda ya ce tausaya ma bayin Allah. Ina fata an fahimta. Innama yarhamullahu min ibadihi abarrahum. Kawai Allah yana tausaya ba daga cikin bayinsa wanda ya fi nuna ƙauna da soyayya da kyautata ma bayin Allah. To shi kuma Allah ya ce tausayawa. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama, man la yarhamu nas la yarhamuhu Allah. Haka hadisi ya tabbatar. Shi yasa ba ma mutanen ba, hata dabbobi ma wanda ya tausaya masa Allah zai tausaya masa. Ga wancan wata can ta tausaya ma kare, karuwa ce a ƙarshe, amma Allah ya shigar da ita aljanna. Ga wata can kuma mai yawan ibada ce, amma ta azabtar da mage, magen ta mutu, da ta mutu kuma Allah ya shigar da ita wuta, saboda ba tausaya ma dabba ba. Ina fata mun fahimta. La yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra, haka ne ko? Walakin mala ya ce mutane ba za su gushe ba suna tare da alkhairi mutukar suna gaggauta buɗe baki. Sai dai tajil al-iftar yani al-mubadaratu bihi inda ghurubi shams. Gaggauta buɗe baki ana nufin cewa mutum ya gaggauta aje azuminsa yayin da rana ta faɗi. Wala ya'ni al'ajala fi sayr, haka baya nuna cewa mutum ya gaggauta wajen tafiya. Ma'ana wanda yake wurin aiki ya taso daga wurin aiki yana kan abun hawa ya ta gudu, wai yana ƙoƙarin ya je ya samu buɗe baki a gida. Wata sabu fil hawadith al mururiya, wanda zai janyo wato matsaloli na wato na hanya, ma'ana wanda zai janyo accident na hanya. Wai duk ƙoƙari ake, wancan yana ƙoƙari, wancan yana ƙoƙari, sai a zo a yi karo ko abin da ya kama da wannan. Li idrak al-iftar, wato wanda zai sabbaba wato matsaloli na hanya, wanda zai kawo accident da niyyar ko da ƙoƙarin samun lokacin buɗe baki. Mala ya ce wato ba za a yi wannan ba. Kokarin a samu mutum ya ƙoƙari ya je gida ya yi buɗe baki, ya gaggauta buɗe baki, kuma wannan baya nuna cewa mutum ya gaggauta wajen gudu da abun hawa da niyyar cewa da zumman cewa wato ya kai gida da wuri domin ya yi buɗe baki a gida. Ba za a yi wannan din ba, inda haka din zai janyo matsaloli na hanya. Wa yakfi qa'id as-sayyara idza adana al-maghriba aw idza uddina al-maghriba, ya wadatar ma mai tuƙi, duk wanda yake kan mota yana tuka mota, ya wadatar masa idan an kira sallah yana kan tafiya, huwa fi tariq, alhali yana kan hanya, an yuftira ala ma tayassar, yayi buɗe baki da abin da ya sawwaka a daidai inda ya samu kanshi. Ba dole sai ya ta gudu cewa dole sai ya je gida ba. Idan mutum yana kan tuƙi, kawai kafin ya je gida ya je an kira sallah, ya yi buɗe baki da abin da ya sawwaka. Fa in lam yajid, idan bai samu abin da zai yi buɗe baki da shi ba, nawal fitra bi qalbihi, to yayi niyya a zuciyarsa cewa ya buɗe baki, shikenan. Wa hasala lahu bidhalika ajru ta'jil fitr, in yayi wannan to shikenan ladar gaggauta buɗe baki zai same shi, ma'ana zai samu ladar cewa ya gaggauta buɗe baki. Yasa malai ya ce me, la yazalu nasu bi khair ma ajal fitr, sai ce walakin, sai dai kada wannan din kuma ya janyo a yi ta guje-guje, a je ana karo da juna, a je a yi accident, a je a buga wani da mota. A'a, mutum ya tafi a hankali sannu sannu gwargwadon yadda tsari na tuƙi ya nuna, inda lokacin buɗe baki ya tarar masa abin da ya ce a hannunsa yi buɗe baki da shi. Idan babu, to yayi niyyar cewa yayi buɗe baki. To wannan ladar cewa idan mutum ya gaggauta buɗe baki zai samu ladar, wannan ladar zai same shi. As-sunnatu inda al-fitr, abin da ke sunna, abin da ce matsayin sunna yayin da mutum zai yi buɗe baki. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalliya, manzo ya kasance yana yin buɗe baki kafin yayi sallar magariba. Ala rutabatin, yana yin buɗe baki da danyen dabino, shine rutba, danyen dabino. Fa in lam yajid rutubatin, idan bai, fa in lam takun rutubatun, idan bai samu wato danyen dabinai ba, fatumairat, Sai ya buɗe baki da busasshen dabino. Fa in lam takun tumirat, idan busasshen dabino kuma bai samu ba, hasa haswatin mimma, sai ya kurba ruwa. Kaga an fi so mutum ya buɗe baki da dabino, dabino kuma ya zama danye. In ba a samu ba, a yi ba amfani da busasshe. Idan ba a samu ba, mutum ya sha ruwa. Wannan shine sunna wajen mai abin da mutum ya kamata ya fara yin buɗe baki da shi. Amma mutum bai samu ba, waɗannan ba shi da abin da ya sauka sai, amma ruwa dai insha Allah dai ruwa ba zai gagara ba. Wa sabata al-ajr insha Allah. Mala ce idan mutum ya haka din kuma lada ya tabbata insha Allah. Warada fi du'a al-iftar, ya zo a cikin addu'a na buɗe baki. Wa thabata al-ajru insha Allah, kuma ladar ya tabbata insha Allah. Wa fi hadithin akhar, ma'ana dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ma'ana dhahaba adh-dhama'u, ishin ruwa ya tafi, wa ibtallat al-uruq, kuma jijiyoyi kuma sun jike, wa thabata al-ajru insha Allah, kuma ladar ya tabbata insha Allah. Mala ya ce akwai wani hadisi kuma annabi na ce la yaqulanna ahadukum Allahumma ighfir li in shi'ta. Idan mutum zai yi addu'a, kar ka ce Allah ka gafarta min in ka ga dama. Ka ga dama, a kar mutum ya faɗa haka. Kawai abin da ce buƙata, wato kaga nan kuma aka ce wasabata ajr insha Allah ko can kuma annabi ce ɗayan ku in zai yi addu'ar kada ya ce ya Allah ka gafarta min in ka ga dama. Kar mutum ya faɗa haka. Wal farqu bainahum, mala ce bambanci tsakanin wannan da wancan shine annal awwala min babil tabarruk wal ikhbar wal raja wa laysa du'a. Na farkon dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Mala ce na farkon yana a babin nemar albarka ne, wal ikhbar da kuma ba da labari, wal raja da kuma fata, wa laysa du'a, ba addu'a ne kai tsaye ba. An gane? Ba cewa kace ya Allah ka tafi da ishin ruwa, ya Allah ka jike jijiyoyin, ya Allah ka tabbatar da lada. Ai ba haka kace ba. Labari ka ba da, amma labarin nan da sunan fata, da sunan fata. Saboda haka labari ne da kuma mai fata, ba addu'a ba ne kai tsaye kai. Kace zahaba adh-dhama'u wabtallatil al'uruqu wa thabata al'ajru insha Allah. Ishin ruwa ya tafi, jijiyoyin sun jike, kuma ladar ya tabbata insha Allah. Kagon labari ne, amma fata kake yi cewa lada ya tabbata. Kana fata tabbatuwar mai lada, ba kai tsaye addu'a kai ba. Wa amma thani, amma na biyu da annabi ce kada ɗayan ku wajen addu'a ya ce ya Allah ka gafarta mu in ka ga dama ko in ka so, fa min babu du'a, to wannan yana babin addu'a ne. Wa min adabi al'azmu, yana daga cikin laduba na addu'a mutum ya addu'a a yanke. Kaga Allah ka gafarta in ka so, kaga ko kai kanka ma a Allah ka gafarta mu kawai a yanke, babu wani in kaza in kaza. A dama ai kana buƙatar. Amma misali ka zo ka ce wani ba ni kaza, amma in ka ga dama ka bani, eh sai ya hana. Amma yadda ka zo ka ce wani don Allah, don girman Allah ka taimaka mu ka bani abu kaza, ina da tsananin buƙata. La'alla ma ko bai da niyya, yadda ka bullo masa sai ga tausayi ya shiga cikin zuciyarsa, sai doka ya baka. Amma ka zo ka ce mai ka bani, amma in kana so ka bani, a in baya so kuma fa sai ya ce to bana so. Kaga wannan mutum ina balle ma Allah subhanahu wataala. To saboda haka idan addu'a na so ake mutum ya addu'a da a yanke, mutum ya addu'a a yanke, Allah ka bani kaza, don wannan abin da kace roka Allah nan bai fi ƙarfin Allah ba. Shi Allah subhanahu wataala jira ma dama yake a roƙe shi ya ba da. Wal Hazm wal khudu wa ilha, kuma ana so mutum yayi mai da gaske. Wal Hazm, mutum yayi da gaske, wal khudu da kankan da kai, wa ilha da kuma naci. Naci yasa ake so idan mutum zai yi addu'a mutum yayi ta naci. Kada ka yi addu'a sati da ko shi na ka bari, wai kana ganin Allah bai karɓa ba. A kai ta yi, kai ta yi. Wanda ya je wajen wani yana daki ya kwankwasa sai bai fito ba, ya kwankwasa, in ya ci gaba da kwankwasa, ya kwankwasa, a ƙarshe mai zai yi? Amma ya kwankwasa ɗaya biyu ba kawai sai ya tafiyarsa. Ai ya tafi shi sai ya tafi mana. So Allah subhanahu sai yake addu'a kai ta naci, kai ta naci lailan wa naharan, dare da rana, Kowane lokaci kai ta yi. Yawwa, amfanin idan mutum kai addu'a ba amsa maka da wuri ba shine ladanka da duwa zai ringa karuwa. Domin ai ita addu'ar ma kanta ibada ce ai. Ai a cikin dukkan ayyuka na ibadan da bawa yake yi, babu ibadan da daga cikinta bawa yake nuna gazawa da bukatarsa da kaskancinsa da katabus ɗinsa kamar cikin addu'a. Don addu'a ya nuna bai iyawa, ba zai iya ba, in dai ba Allah ne ya yi mai ba, ya karaya. Ina fata an fahimta. Shi sa aka ce addu'a huwa ibada. To ana buƙatar naci wajen addu'a. To saboda kada mutum ya addu'a sati ɗaya, sati biyu, ya ce abin nan. Duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana addu'a, Annabi Musa yana cewa amin. Allah ce qad ujibat da'watukuma, an amsa muku addu'anku. Amma shekara nawa Fir'auna yayi yana cin karensa babu baka? 40. Amma a ƙarshe me ya faru? Allah ya yi me? Ya karɓa. Kaga shekara 40 Annabi Musa bai daina mai addu'a, bai daina addu'a kan Fir'auna ba, amma a ƙarshe Allah ya karɓa. To kai tunda ka tashi man da ka fara sallah ma shekara ka nawa? Eh, Annabi na cewa Allah zai amsa addu'ar ɗayan ku malam yasta'jil, muddin bai gaggawa ba. Kawai gaggawa sai ce wai yayi addu'a Allah bai karɓa ba. Ai da mu talakawan yadda wani lokacin wani abu ya tinkaro muna ta addu'a da gaske, da mun nace kullum kullum ba bari muka yi ba, muna ta yi, da yanzu da an solve problem. Amma mun fara sati ɗaya kawai sai a manta kawai, shikenan. A so ake continue, ai ta yi dare da rana. Yawwa, shi ce nuna cewa lalle kana da buƙata, kuma ka tabbatar ba mai iya biya wannan buƙata sai Allah. To Allah kuma sai ce to in bai biya maka buƙata, wa zai biya maka? Sai Allah ya biya maka. Wa ilha wa qawluhu, fadansa cewa igfir li in shita, mush'irun bi anna sa'ila mustaghnin an atiyatil mas'ul. Cewa Allah ka gafarta mu in ka ga dama, wannan yana nuna cewa shi mai rokon ya wadatu daga kyautar wanda ya ce roka. Kamar ya wadatu ne. In ka zo ka ce ka bani in ka ga dama, kaga in ma baka bani ba, babu matsala, na wadatu da abin da zaka bani. Shi yasa annabi ce da yanku karci Allahumma ghfir li in shita, Allahumma irhamni in shita. A li ya'zim al mas'ala, ya addu'a ne yayi ta a yanke, ya nuna da gaske ke wajen addu'a. Amma can da aka ce wa sabata ajr insha Allah, kaga babu karo tsakanin wannan da wancan. Wancan labari ne da kuma fata. Yawa. Salatul maghrib fi Ramadan, sallar magariba a cikin Ramadan. Qad takhruju al mar'a salatul maghrib, qad tukhriju al mar'atu salatul maghribi an waqtiha fi Ramadan min haythu la tash'uru. Mace takan iya fitar da sallar magariba daga lokacinta a cikin Ramadan ba tare da ta sani ba. Li'anna adhan al-isha yata'akhkhar an waqtihi al-haqiqi, domin kiran sallah na isha'i wato akan jinkirtar da shi daga lokacinsa na hakika, binisfi sa'a, da rabin awa, au akthar, ko sama da haka. Fatazunnu alwaqta bakiyan, ita din ma sai ta zaci cewa har yanzu da sauran lokaci. Wa huwa qad kharaja, alhal lokacin sallar magariba ya riga ya wuce. Dama ai lokacin Ramadan sallar isha'i ba a kiran a farkon lokaci, akan jinkirta saboda mutanen da suka yi buɗe baki su samu su dan ci abinci kuma su dan huta kafin a zo a shiga cikin sallar isha'i, wanda daga baya kuma za a kawo sallar tarawih. To musamman ma matan da suke aikace aikace, to wannan tsawon lokacin da sai su yi tsammanin cewa ai har yanzu da sauran lokacin magariba, sai wata kuma sai ta ci gaba da aikace aikacenta, alhali kuma lokacin magariba ya riga ya wuce ba tare da ta sani ba. Yaqulu Shaykh Al-Uthaymin rahimahullah, Shaykh Uthaymin Allah ya masa rahama ya ce waqtul maghrib yamtaddu ila ma ba'da sa'atin wa rubu min ghurub shams. Lokacin magariba wato yana, wato tsawon lokacin magariba yana farawa daga lokacin da rana ta faɗi zuwa awa ɗaya da kwata, awa ɗaya da kwata daga faduwar rana zuwa lokacin shiga isha'i, awa ɗaya da kwata ne, bai wucewa. Awa ɗaya da kwata zuwa awa 1 da minti 20 bai wucewa. Dudu da bai wuce, bai kai awa ɗaya da rabi. Ko yanzu man ka duba ko irin waɗannan na'urorin nan da suke auna lokutan sallah, za ka gani ko awa ɗaya da kwata ko awa ɗaya Da minti 20 ko da 20 da wani abu, bai wucewa, ya danganci yanayi. To saboda haka daga lokacin da rana ta faɗi zuwa lokacin da sallar isha'i zai shiga, awa 1 ne da warubu da kwata min gurubi shams. Wa qad yasilu ila sa'atin wa 30 daqiqa, yakan iya kai awa 1 da minti 30, yakan iya kai awa 1 da minti 30. To kaga irin wannan din ma, kaga duk wani abin da za a yi, kaga daga lokacin da rana ta faɗi zuwa lokacin shiga sallar isha'i, ko awa 1 da kwata, ko kuwa awa 1 zuwa awa 1 da wata awa 1 da awa da wata awa, ko kuwa daga faduwar rana zuwa awa 1 da minti 30, awa 1 da kwata ko zuwa awa, ko zuwa da minti 30. Na'am. As-sahur, yin sahur. Tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Hadisi ya tabbata cewa ku yi sahur domin cikin yin cin sahur akwai albarka. Wa min barakatihi, yana daga cikin albarka yin sahur. Na farko, itba'u sunna, yin sahur bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wa mukhalafatu ahlul kitab, da kuma saba ma ahlul kitab, don su ahlul kitab azumin su babu sahur. Kaga in kai sahur kayi koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka saba ma ahlul kitab. Na biyu, wa i'anatu ala siyam, kuma wato yin sahur yana taimakon mutum akan azumi. Maimakon tun ƙarfe 6:30 ka fara laulayi, wannan sahur na zai ma taimaka maka wataƙila zuwa 11 ko 12 kafin a fara jin zafin azumin. Wa i'anatu ala alqiyam li salati al-fajr jama'atan, kuma yin sahur yana taimakawa mutum wajen tashin yin sallar asubahi a cikin jami'i. Shi yasa sallar asubahi a kowane masallaci, kowane unguwa cika yake yi a cikin Ramadan, cika yake yi. Butoci za su yi kaɗan, tabarmi su yi kaɗan, saho kuma ya karu, masallaci ya cika har waje masallaci, kowane masallaci kowa ya tashi. Wannan na daga cikin albarkar sahur. Wa mudafa'at hiddat at-tab' alladhi yuthiruha alju, kuma yin sahur wato yana kare mutum daga zafin yanayin da mutum yake samun kansa saboda yunwa. Yunwa sai sa mutum wani ma ya ta fushi, ya ta fadace fadace. An fahimci ma'anar? Yawwa, saboda zafin azumin, yaron sama yana kusa da shi kawai koransa yake, ya buga wannan, ya zaji wancan, saboda yana azumi, saboda zafin yunwar. To azumi zai kare mutum daga wannan. Wa idrak waqti ijabati da'wa, sanan azumi zai taimaka mutum ya samu lokacin, ya riski lokacin da Allah yana karɓa addu'a ƙarshen dare, da Allah madaukin sarki yakan Allah yana sokowa saukar da ta dace da shi sama ta duniya, ya shelanta ina mai neman gafaran gafarta masa, ina wanda yake da buƙata biya masa bukatarsa. To kaga yin sahur zai sa mutum ya tashi a cikin wannan lokacin, kaga sai mutum ya dace da wannan lokacin wajen addu'a. Wal istighfar bil ashar, wannan kuma zai taimaka mutum wajen yin neman gafara lokacin ƙarshen dare. Don Allah ce kanu qalilan min al-laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Can kuma cikin Ali Imran Allah ce mai wal mustaghfirina bil ashar. Kaga wannan nuna Allah ya yabi bayinsa masu neman gafara ƙarshen dare. To kaga yin sahur zai taimaka mutum ya samu wannan. Duk wannan yana daga cikin albarka da ake samu a cikin me, a cikin sahur. Wa ni'mas sahur at-tamr, madalla da sahur wanda ya zama dabino, madalla da sahur wanda akwai dabino a ciki. Wa sunnatu ta'khiruhu, sunna kuma shine mutum ya jinkirta sahur. Kada mutum ya tashi tun ƙarfe 3 ko ƙarfe 2:30 wai yayi sahur. A'a, ba sunna bai. Sunna shine ya jinkirta, a ce ƙarfe 4:30 zuwa 5 ya gama sahur dinsa, ko kuwa 5 da kwata. Ko da ce yanzu alfajir na cetowa da arba ko 36, an gane? Yawwa, to kwata-kwata a ce mai sahur dinsa ya tsaya da rabi, 5:30 sai ya tsaya nan. Kaga tsakaninsa da sallah ba zai wuce kwata-kwata minti 30 ba. Kaga daga nan zai samu ya je sallar jami'i. Amma idan har ya yi sahur ƙarfe 3 zai koma ya bacci, in ba sa aka yi ba sai ƙarfe 7 zai tashi. An yi ba yi ba.
Yawwa, so as-sunnatu ta'khiruhu. Wala yusamma sahuran illa idha waqa fi nisfi thani min al-layl. Ba za a kira abin da mutum ya ci a matsayin sahur ba, sai dai idan ya kasance rabi na biyu na dare. Rabi na biyu na dare. Kaga bisa ga wannan, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, in ya ci da niyyar sahur ya yi. Amma abin da ya fi shine mai ya zama ƙarshen dare. Wa fil hadis, a cikin hadisi annabi na cewa fala tad'uhu, fala tad'uhu, kar ku bar shi yin sahur, kar ku bari. Walau an yajra'a ahadukum jur'atan min ma, ko da kurbi na ruwa ɗaya ne ɗayan ku yayi a matsayin sahur. Fa inna Allah azza wa jal, don Allah mai girma da ɗaukaka, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna alal mutasahhirin, suna neman gafara ga masu yin sahur. An fahimta? Yawwa. Umratun fi Ramadan. Yin umra a cikin Ramadan. Lokaci ne kuma wanda yin umra a cikinsa yana da daraja, yana da falala ƙwarai da gaske, fiye da wani lokacin da ba wannan lokacin ba. Bari mu karanta nukta guda ɗaya. Mala ya ce, ta'adil hajjatan, yin umra a cikin Ramadan yana daidai da yin aikin haji wajen falala, wajen falala. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ce umratun fi Ramadan ta'dil hajja. Yin umra a cikin Ramadan yana daidai da aikin haji. Wa man i'tamara ba'da ghurubi shamsi yawm 30 min Sha'ban. Duk wanda yayi umra bayan fadowar rana yini na 30, yini na 30 ga watan Sha'ban, bayan rana ta faɗi na yini na 30 na Sha'ban sai yayi umra. An fahimci ma'anar? Aw ba da subuti ru'yatul hilal, ko kuwa bayan tabbatuwar ganin jinjirin wata na Ramadan sai yayi umra. Waqa'at umratuhu fi Ramadan. To umrar tasa ta shiga cikin Ramadan. Ta auku a cikin Ramadan. An shi umra kowane lokaci ana yi. Kana iya sauka yanzu a cikin Makka, ka dawo harami, ka je Makka, ka je ka yi umrarka. Umra shine me? Ka yi tawafi, in ka gama ka je ka yi sa'ayi, ka yi aski ko ka yi saisaye, shi kenan ka gama, shine umra. Ma'ana ƙaramin hajji kenan. To da aka ce an ga wata yamman nan, an ga watan Ramadan cikin daren nan, sai ya umra. Ko kuwa da aka irga watan Sha'ban ya kai 30, dama babu 31. Bayan rana ta faɗi yini na 30, kaga daren na daren Ramadan ne, sai ya je umra. To wannan umra tasa ta shiga cikin Ramadan, zai samu falalar da bai ce mai hajjatun fi umratun fi Ramadan ta'dil hajja. Umra a cikin Ramadan yana daidai da mai aikin haji. Tanbihat lil mu'tamirin, malace fadakarwa ga masu yin umra. Wujudul mashaqqati ghayr maqsuda fil umra yusabbib bisabab ziham wa ghayrihi mimma yazidu fil ajr. Samun wahala, ma'ana idan mutum ya hadu da wahala wanda dama ba gair maksuda ba, dama bai nufi wannan wahalar ba. Idan mutum ya samu takura da kunci da wahala yayin aiwatar da umra wanda dama can bai yi nufin haɗuwa da wannan wahalar ko takura ba, bisababi ziham, saboda cunkoso, wa gairi da abin da ya kama da wannan. Samun wannan a yayin da mutum ya yi umra ya hadu da wahala wanda dama can ba ya nufi wahalar ba ne, saboda sai kamar misali a hadu da cunkoso yayin umrar ko abin da ya kama da haka, ya sanya masa ya sha wuya wajen aiwatar da umra, mimma yazidu fil ajr, yana daga cikin abin da zai sa ladar ya karu. Walakin la budda min tanabbuhi li umur, amma dole ne mutum ya mai da hankali ga wasu al'amura, dole mutum ya mai da hankalinsa ga wasu al'amura. Na farko, alhirsu ala ada'il umra fil awqat allati la yashtaddu fiha ziham. Mutum yayi kwadayin aiwatar da umra a lokutan da ba a samun tsananin cinkoso. Kar ka ce sai lokacin cinkoso wai don saboda ka samu wannan ladar. A'a, kar ka nufi wahalar, dama aslan ba son wahala. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wala tulqu bi aydikum Ila tahluka. Amma baka nufi wahalar ba, sai kwatsam mutum ya haɗu da wahala saboda cinkoso da abin da ya kama da wannan, wannan zai sa ladansa ya karu. To saboda haka tun farko mutum ya yi kwadayin aiwatar da umra a lokutan da ba a samun tsananin cinkoso. Na biyu, man dakhala fil ihram fala yajuzu lahu fasxuhu. Duk wanda ya riga ya shiga harami, ma'ana ya ɗau niyyar umra, ya ɗau niyyar umra, to baya halatta ya warware wannan niyya bisababin ziham, saboda cinkoso. Ya ɗau niyya, da ya zo sai ga mutane da yawa an yi cinkoso, ya ga ya ce zai yi wannan aikin yanzu zai wahala, to kada ya warware, dole ne ya ci gaba. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ka riga ka ɗauka, dole ka cika. Yanzu sai nemi taimakon Allah sai ya cika. Illa idza ishtarata zalik, sai dai idan ya ɗau sharadi waje yin niyya: ya Allah, na yi niyya zan yi umra, amma idan na ga akwai wahala, cinkoso, zan warware. Akwai irin wannan wajen ɗaukar niyyar aikin haji, mutum zai yi sharadi. Misali, mutum ka zo zaka ɗau niyyar aikin haji ko umra, sai ka ji jikinka dai abun da kai za, sai ka ce to ya Allah, na ɗau niyyar aikin haji ko umra, amma duk inda rashin lafiya ko wahala ta galabe ni, to nan ne zan warware niyyata. Shikenan. To idan ya gabatar da sharadi wajen ɗaukar niyya cewa idan ya ga cinkoso ko ya ga wahala zai warware, to kaga yanzu da niyya ya warware ya koma jefe. Daga bayan komai yayi clear kuma ya zo ya ci gaba. Amma in dai ba wannan ba, mutum ya riga ya ɗau niyya, to ba a son ya warware niyyarsa ta umra saboda ya hango cinkoso. Alhazar min muzahamatin nisa, mutum kuma yayi taka tsantsan, ma'ana ya kiyaye wato yin turereniya da mata wajen tawafi, wa mulamasatuhunna, da taba su ko shafar su asna'i tawaf, yayin da ake tawafi. Mutum ya mai da hankali, duk da ce wuri ne wanda ya ce me a hade ake, a cunkushe ake, maza da mata. To mutum ya kiyaye yin turereniya da mata, da kuma wato ya bar jikinsa ya ringa taba matan da ba jikin shi ba. Dole ne mutum ya yi taka tsantsan da duk waɗannan. Na gaba, at-tawafu ba'ida anil ka'aba, mutum ya yi tawafi nesa da ka'aba, aw fi sati, ko mutum ya hau sama ya ringa yi tawafi a wurin, bi khushu'in, da natsuwa, afdal, yin haka yafi min at-tawafi bi qurbiha bila khushu, yafi mutum yayi tawafi kusa da Ka'aba ba tare da natsuwa ba. Kuna fahimta? Kusa yanzu saboda an fada da an gini, mutum zai iya hau sama ya je ya ta umra, abin nan, ya ta tawafi, sai dai ya fi nesa akan in kana kasa. An fahimci manufar? To in za ka hau wannan wurin ka yi tawafi a natse, ya fi ka yi tawafi a kasa ga ka ga Ka'aba kuma babu natsuwar. Na fata an fahimta. Mala ya ce alhirsu ala an takuna alka'batu an yasarihi fi jami'i tawafihi, mutum yayi kwadayin Ka'aba ta zamo ta ɓangaren hagunsa. Dama idan mutum zai tawafi zai sanya Ka'aba ne a ɓangaren sa na hagu, sai ya dinga zagaye ɗakin Allah. Fi jami'i tawafi, a cikin dukkan tawafinsa. Fa idan harafa yasira, idan ya dan karkace kaɗan, bi sababi ziham, saboda cunkoso, fala haraj, babu laifi. Da mutum zai yi tawafi ya sanya Ka'aba a damansa ya yi tawafi ya gama tawafinsa, bai yi ba. Kuna fahimta? Ka'ida shine me ya Ka'aba ya zama ta ɓangaren me hagun shi, haka zai yi tawafi. Na'am, haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi kuma ya karantar. Mala ya ce man shakka alaihi mutaba'at tawaf, wanda bibiyar mana ci gaba da tawafi ya wato yayi masa wuya bisababin ziham, saboda cunkoso, falahu an yastariya, zai iya hutawa. Ya yi zagaye da ɗaya, na biyu, na uku, ya gaji saboda cunkoso, yana yi zuwa ya huta. Yanzu akwai guda nawa da ya saura? Akwai huɗu. In ya huta kuma sai ya ci gaba. Ya iya hutawa. Falahu an yastariha thumma yutabi'u ba'da zalik, sannan daga baya kuma sai ya ci gaba bayan haka. Mutum zai yi wannan. Idza wujida zihamu, mala ya ce idan aka samu cinkoso wajen tawafi, fal hikmatu alla tusalli rak'atay tawaf khalf al maqam. To hikima a nan, abin da ce hikima shine kar mutum yayi raka'a biyu wanda ake yi bayan makamin Ibrahim, bayan tawafi. Kasan mutum yayi tawafi ya gama, To zai zo yayi raka'a biyu bayan me khalfa wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mutum zai wannan raka'a biyu, da ya gama kawai sai fita ta ƙofar da ke wurin, sai je yi sa'ayi. To wannan tawafi idan akwai cunkoso, kada mutum ya tsaya cewa sai ya yi wannan tawafin, ya ce wai dole sai ya tsaya daidai wurin da ake buƙata ya yi tawafi. To wannan zai iya janyo a mutane a har da juna, a yi faɗuwa, a tattaka da sauran. To hikima a nan kada mutum yi wannan raka guda biyu na tawafi bayan makamu Ibrahim. Bal fi ayi makan munasib min al-haram, kawai ya samu dama yayi duk inda ya dace a cikin harami gaba ɗaya. Ba dole sai wurin ba, sai samu ko ina ne a cikin harami yayi wannan raka guda biyu. Al-aula li ghairi muhrim, abin da yafi dacewa ga wanda ba mai ɗauke da niyyar umra ba a wannan lokacin, tarku tawaf, to kada yayi tawafi, kada yayi tawafi. Ma'ana lokacin da mutum ya hango akwai cunkoso, shi kuma ba aikin ba, bai yi niyyar umra ba, kawai yana so yayi tawafi ne haka kawai mutlakan, to abin da yafi kada mutum yayi. Kuna fahimta? Kada yayi fi hazil ayyam, a cikin waɗannan kwanaki, kwanakin da mutane na yawan umra, musamman na cikin Ramadan, wanda ga mutane an zo da yawa, an yi cunkoso, ana ta tawafi, mafi yawan mutane kuma sun ɗau harami ne na umra. To wanda shi ba cikin niyyar umra yake ba a daidai wannan lokacin, abin da ya fiye masa kada yi tawafi, domin aka ce kowa zai yi kuma ai za a yi cunkoso da yawa. Taisiran ala ikhwani, don sauƙaƙa wa yan uwansa. Takrarul umrati min at-tan'imi aw ghayrihi fihi tadyiqun ala al-mu'tamirin. Maimaita, wasu in suka je umra to kullun sai ya fita daga Makka ya je Tan'im, sai ya ɗauko niyya, sai ya shigo ya umra, gobe ma ya koma ya dawo, jibi ma ya koma ya dawo, wani kuma rana zai yi kamar sau biyu. Wannan manzo Allah bai karantar da wannan ba. Duk umra da manzo Allah yayi, umra da yayi, in ya gama shi kenan, bai maimaitawa. Ma'ana a cikin umra guda ɗaya annabi bai maimaitawa. Sannan aikin hajjin da manzo Allah yayi, kira ne yayi, ya gwama aikin hajji da umra gaba ɗaya. Ba a samu annabi ya dinga fitowa yana dawowa, yana fita yana zuwa ba. Sahabbai kuma ba su yi wannan din ba. Saboda haka idan mutum yayi umra, ya ɗauko niyya daga mikatin misali, ya zo yayi tawafi, yayi sa'ayi, yayi saisaye ko yayi aski, ya gama. Ba sunna ba ne sai ya fita ya sake ɗauko niyya ya zo. Sai ga mutum yayi umra sai ce yayi shi yanzu a cikin umran nan da yayi umra har guda 10. Ina umra ɗaya ce, don ba shar'anta yin haka din ba. Shine mala ya ce takraru umra min at-tan'im aw ghairihi fihi tadyikun ala al-mu'tamirin. Maimaita umra daga Tan'im ko waninsa akwai takura ga masu yin umrar. Walaysa huwa min al-umur mandubi ilaiha, baya daga cikin abin da shari'a ta kwadaitar ayi. Shari'a bata kwadaitar ba. To duk abin da shari'a bata karantar bata kwadaitar ba, ko an yi ba za a samu lada ba. Man amila amala laysa alai amruna fa huwa raddun. Imam A'mash da aka tambaye shi ya ce wallahi ni ban sani ba, masu yin irin wannan ban san ko azaba Allah zai musu ko lada zai ba su, ban sani ba. Tunda abin da suke yi Allah bai shar'anta shi, manzo Allah bai karantar da shi ba. Ina fata mun fahimta. As-sunnatu fi waqti ziham al-isharat ila al-hajar aswad. Ana so mutum ya shafi hajar aswad, in za a sa mutum ya sumbaci hajar aswad. To yayin da aka yi cinkoso, abin da ke suna shine mutum ya yi nuni biliyad, da hannu. In ya je daidai wannan sai ya yi nuni. Wa adam al-istilam, kuma kada mutum, ba dole sai ka je cewa sai ka yi shafa ba. Mutum kusan miliyan 1 ko mutum dubanni, kowa ce zai shafa wurin a lokaci guda, to ya za a yi? Kaga wani sai ya take wani. To sunna kawai ka zo daidai wannan wurin sai ka yi nuni, shi kenan, da hannunka. Har ma manzo Allah sallallahu da kwagirin da ke hannunsa yake nunawa a wannan wurin, ba kuma sai ka sumbaci hannunka ba. Eh, wani zuwa sai ka nuna sai ka sumbata, ba sai ka sumbata ba, da ka nuna hannunka shi kenan yayi, sai ka wuce. La tahmil ma'aka ashiya thamina, mala ce yayi wannan tawafin kada ka ɗauki kaya masu tsada tare da kai. In akwai abubuwa masu tsada tare da kai, kada ka tafi da su waje wannan tawafin da aka yi cunkoso. Hatta la tufqad, don kada a rasa su, aw tusrak, ko a sace, don akwai bata gari a wurin wanda zai buga ya yanko visa musamman don ya je yanka aljihu a wurin, tuna mara arziki ne. Ina fata an fahimta. Eh, zan yanka maka aljihu. To saboda haka kada ka tafi da kaya masu tsada masu kima, don kada ka rasa su su bace ko kuwa a sace. La haraj, mala ce babu laifi. Me ba laifin? Alha'id allati la tadri hal tatamakkan min al-umra qabla audatihi, qabla audati murafiqiha aw la. Mace Mai haila wacce bata sani ba, za ta yi yin umra kafin dawowar abokanan tafiyarta ko kuwa a'a? Mace ce da suka zo, sai ga tana cikin al'adarta ta haila, kaga ba dama ta ɗau niyyar umra don ya ƙunshi tawafi. To tawafi kuma masallaci ne, mai haila ba za ta shiga ba. To da haka ibada ce tamkar kamar sallah. To da haka duk abin da ake buƙata ga sallah ana buƙatar shiga mai tawafi. To mace da ta zo sai haila ta zo mata, to babu laifi ta iya shiga Makka. Za ta shiga Makkan, amma ba za ta yi duk wani aiki na ibada ba, ba ta shiga Kaba ba, ba ta shiga masallaci mai alfarma ba. Idan lokacin al'adar ta ya ɗauke, sai ta fita waje, ta je Tan'im ko wajen harami, sai ta ɗauko niyya, sai ta zo ta yi umra. Amma a lokacin abokanan tawagar ta da suka tafi tare, lokacin dawowarsu yayi, har yanzu ita jinin bai ɗauke ba, haka za ta dawo, babu laifi, ba za ta yi wani umra ba, ba za ta yi wani umra ba, amma niyyar da ta yi za ta samu ladan niyya. Ina fatan fahimta. Shi da mala ya ce alha'id allati la tadri, mace mai haila wacce bata sani ba, hal ta tamakan min al-umra, shin za ta yi yin umra qabla audat murafiqiha aw la, kafin dawowar abokanan rakiyarta ko kuwa a'a? Fala bas an tadkhula Makka, babu laifi, za ta iya shiga Makka bi ghairi ihram, ba tare ta ɗau niyyar umra ba. Fa in tahurat, idan ta samu tsarki, kharajat ila Tan'im masalan, sai ta fita zuwa Tan'im misali, fa ahramat, sai ta ɗau niyyar umra, wa atamarat, sai ta zo ta yi umra. Fala